أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، البشير النذير، السراج المنير، الطهر الطاهر، الدر الفاخر، العلم الظاهر، المحمود الأحمد، العبد المؤيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuh. Cikin yardan Allah da ikonsa, yau ranar Talata, 4 ga watan 8, 2020, muke so mu yi raddi zuwa ga wani daga cikin manya-manyan malaman salafiya mai suna Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Wannan bawan Allah, a yayin da suke mana ƙarya da ƙazafin zagin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a daidai wannan lokacin ne kuma aka kama shi dumu-dumu da zagin babban sahabin manzan Allah, wadda manzan Allah ya ɗauko shi tun yana ɗan ƙarami, ya ba shi tarbiyya, ya raine shi, wato Imam Ali alaihi salam. Za mu yi bayani a kan hukuncin zagin Imam Ali alaihi salam. Generally, zagin sahabbai dama ba abu ne mai kyau ba. Imam Ali alaihi salam yana cewa, "Inni akrahu an takunu sabbabin, ni ina kyamar ku zamo masu zagi, lakinnakum law wasabtum lahum a'malahum, da dai kuna sifanta musu ko kuna jingina musu ayyukansu." To wannan ordinary sahabbai kenan ma zaginsu ya zamo abun kyama, abun ƙi. To ina ga wadda shi a cikin sahabban shi renon manzan Allah ne, wadda manzan Allah ya ɗauko shi tun yana yaro a gaban mahaifinsa, ya ba shi tarbiyya, bayan ya girma ya ba shi ‘yarsa, shi ne wannan bawan Allah ya sa shi a gaba da zagi da cin mutunci, har ma yana koya ma ‘yan uwansa ‘yan ahalus sunna, yana ce musu, idan ɗan shi'a ya zo gabanka ya tsine masu Abbakar da Umar, kai kuma ka ɗauki minti 5 ka yin aron kalamai na khawarijawa na ɓatanci wadda suke akan Imam Ali, sai ka koya ma wannan ɗan shi'a ɗin hankali da waɗannan kalamai na khawarijawa. To kamar yadda muka saba, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu sanya shi mu danna shi ya faɗa da bakinsa, sai kuma mu ga cewa shin menene hukuncin zagin Imam Ali a cikin musulunci? Mu saurare shi.
Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam dan babbansa ne, dan babbansa ne. Dama kuma an fi samun hasada tsakanin yan babba ne da yan kawu ne da sauransu. Wannan shi yasa ma Ali ta ƙoƙari ya bata addininsa tun ma annabin yana raye. Haka nan a zamanin kalifofin Annabi guda uku ɗin nan. Har ma dai ya ta ƙoƙari ya sa hannunsa don a kashe kalifa na uku, shine Usman. Kuma ya hura wutar fitina wadda ta sa duk aka kashe sahabban Annabi da yawa a lokacin, saboda kawai kiyayya da yake nuna wa Annabi da irin yadda yake wa Annabi hasada. Dama munafuki ne, yana tare da munafukai. Shi yasa ya zamanto masu ikirarin cewa daga cikin kalifofin na uku duka babu wanda mabiyansa suka ikirarin shi Allah ne sai Ali ibn Abi Talib. Dama munafuki ne, yana ɓoye munafurcin ne, domin dama addininsa shine taqiya. Boye abin da abin nan, bayyanar da sabanin abinda kake boyewa cikin zuciyarka. Wannan shi yasa masu batiniya, Shi'a Ismailiyya da su Ubaidiyya da wane ne duka ɗin nan suna ikirarin cewa su mabiyansa ne, domin dama shi ya koya musu munafurci. Kuna fahimtar irin wayannan hujjoji? Ko yanzu kai kana magana ne da su a bisa harshen Nawasib, Ka Ali mutumin kirki ne, su kuma ba su da kunya, in sun zo gaban ka za su tsitsine wasu Abubakar da sauransu. To ɗauki ɗan mintoci 5 kai ma ka karɓi aron mai harshen Nawasib domin ka koya musu hankali, ka neme su kai ma yanzu ka dokuda musu cewa Ali dai bai da imani.
To ina fatan mai sauraro yana biye da mu a yayin da wannan bawan Allah ya kawo wasu maganganu waɗanda Khawarij suke faɗa akan Imam Ali. Amma duk da haka ya ce idan ɗan Shi'a ya zo gabanka ya zagi su Abubakar da Umar, to kai ma ka yi aron harshen Nawasib waɗanda suke kafirta Imam Ali nan na minti 5 don ka koya ma ɗan Shi'a hankali, wato ka nuna masa cewa Imam Ali munafiki ne, Imam Ali yana yi ma ɗan baffansa hasada, wato manzan Allah kenan, Imam Ali yana taƙiyya, Imam Ali, Imam Ali, Imam, kamar da yadda ya faɗa. To ya jama'a, meye hukuncin zagin Imam Ali alaihi salam? Idan muna so mu ga wannan hukuncin, mu koma zuwa cikin ɗaya daga manya-manyan littattafan ‘yan uwanmu Ahlus Sunna wadda ake kira da Mustadrak ala Sahihain, juzi'i na 1, shafi na 121. Za mu ga hadisi wadda yake cewa warawa bi sanadihi an Abi Abdullahi Jadali, an rawaito ta hannun Abi Abdullahi Jadali qal, ya ce, dakhaltu ala Ummi Salama faqalat li, na shiga wurin Ummu Salama sai ta ce mun, ayusabbu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fikum, ashe a cikinku ana samun masu zagin manzan Allah, ana zagin manzan Allah a cikinku? Faƙultu, sai na ce, ma'azallah, Allah ya kiyaye, au subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, au kalamatan nahwaha, ko kuma ya dai faɗi wata kalma dai wacce ta yi kama da wannan. Faqalat, sai take cewa, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, na ji manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, man sabba aliyan faqad sabbani, duk wanda ya zagi Ali to ni ya zaga. Qala al-Hakim, Imam Hakim ya ce, haza hadithun sahihul isnad, ya ce wannan hadisi isnadinsa mai inganci ne. Saboda haka wannan bawan Allah da ya zagi Imam Ali ya nuna cewa yana munafirci, yana ƙin manzan Allah, halinsa taƙiya da sauransu da sauransu, wa ya zaga? Ya zagi manzan Allah ne. Ta yaya mutum zai iya fahimtar cewa wanda ya zagi Imam Ali ya zagi manzan Allah ne? A matakin farko dai shi Imam Ali ɗin nan tarbiyyar manzan Allah ne, bayan ƙanin manzan Allah ne, wato a gaban manzan Allah ya tashi. Manzan Allah ya ɗauko shi tun yana yaranta har ya girma a gunsa. Saboda haka duk tarbiyyar da Imam Ali yake da shi daga manzan Allah ya samu. Sannan na biyu, ya zo a hadisi kamar yadda ya fitar a cikin Sahihu Tirmizi, juzi'i na 2, shafi na 299, wa rawa bi sanadihi anil Barra bin Azib. Wannan hadisin kuma ya zo ne ta hannun Barra ɗan Azib, ya ce, inna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala li Ali ibn Abi Talib alaihi salam, lallai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce ma Imam Ali dan Abu Talibi, aminci Allah ya tabbata a gare shi, cewa anta minni wa ana minka, kai daga gare ni kake, ni ma daga gare ka nake. To shikenan sai aka samu wasu suka zo suna zagin wadda shi daga annabi yake, annabi ma daga gare shi yake. Kaga kai tsaye a nan za mu iya fahimtar cewa lallai suna zagin manzon Allah ne. Sannan ya zo a cikin Khasa'isu Nisa'i a shafi na 19, wa rawa bi sanadihi an Imran bin Hussein. Wannan sanadin ya zo ne ta hannun Imran dan Hussein qal, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna aliyan minni, lalle Aliyu daga gare ni yake, wa ana minhu, kuma nima daga gare shi nake, wa waliyu kullu mu'minin ba'di, kuma shi shine jagoran kowane mumini a bayana. To inda a ce Jalo Jalingo mumini ne, To ya kamata ya yi tunanin lalle gashi ya fito yanzu yana zagin waliyinsa, majibincin al'amarinsa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To waɗannan bayin Allah su ne suka cika duniya da surutu cewa ana zagin sahabbai, ana zagin sahabbai, ana zagin sahabbai, a yayin da su kuma a cikin sahabban sai sun zaɓi waɗanda suka fi tasiri, suka fi kusanci da annabi. Manzan Allah ya ce zagin su shine zagina, su kuma sai su antaya musu zagi, don wannan zagi ne. A ƙa'ida ta Ahlus sunna, a matsayinka na ɗan Ahlus sunna, Imam Ali a wurinka khalifa na huɗu ne. A wurinka wato Imam Ali mutumin kirki ne, amma duk da haka sai ka ce idan an soki Abubakar, to ku kuma sauran waɗanda aka soki Abubakar Ahlus sunna ɗin su kuma su rama da sukan Imam Ali. Wannan misalin ya yi daidai da a ce idan Kirista ya zo ya zagi manzan Allah, sai kai ka ba da shawaran cewa to kai kuma in kana so ka huce, to sai ka zagi Annabi Isa. Kai a wurinka da manzan Allah da Annabi Isa duka abin girmamawa ne. To amma kawai sai kuma ka ce a'a, don a huce, ba sun zagi annabi ba, to kai kuma sai ka zagi Annabi Isa. To yanzu wannan umarni da kake bayarwa, idan ɗan shi'a ya zagi Abubakar a rama akan Imam Ali, to kaga ya zamo kun zama 'yan shi'a kenan, tunda ku cewa kuke yi ma wai zagin sahabban shine shi'anci. To shikenan, wadda ya zagi Khalifa Abubakar ya zama ɗan shi'a, haka kuma wadda ya zagi Khalifa Imam Ali shi ma ya zama ɗan shi'a, tunda dai kun ce zagin sahabbai shine shi'ancin. Ya zamo yanzu dai kana umurtan mutanenku su zamo 'yan shi'a masu zagin sahabbai. Wannan fa a bisa mahangarka, a yadda kuke auna abubuwa kenan. Saboda haka muna so mu sanar da al'umma cewa wannan bawan Allah ya ci mutuncin Imam Ali, kuma yana umurtan a ci mutuncin Imam Ali, yana umurtan a jingina ma Imam Ali abubuwan da tsakanin Imam Ali da waɗannan abubuwan da Dr. Jalo Jalingo ya faɗa kamar tsakanin sama da ƙasa ne. Don haka muke sanar da al'umma cewa idan suna so su ji masu zagin sahabbai original lamba ta ɗaya, to su saurari irin waɗannan salafawan. Kuma insha Allahu a fitowa na gaba za mu kawo muku wani malamin shi ma yadda ya zagi sahabbai cikin yardan Allah. Sannan muna tabbatar muku da cewa insha Allahu ba nan da daɗewa ba za mu fito da wasu daga cikin maluman Ahlus sunna ɗin su ma yadda suke zagin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.